Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran na yau. Jam'iyyu 13 sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a zaɓen Oshun. Za a fara dawo da alhazan Najeriya daga ranar Juma'a. Falana ya buƙaci shugaba Buhari ya gaggauta biya wa malaman jami'o'i buƙatunsu. A labarin ƙetare kuwa, Biden ya goyi bayan samar da ƙasar Yahudawa. Sai kuma a fagen wasanni, inda aka sace kambun zakaran dambe da aka baiwa Nelson Mandela. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Jam'iyyun siyasa 13 ne suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya gabanin zaɓen gwamnan jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya da za a gudanar a ranar 16 ga watan Yulin shekarar nan ta 2022 da muke ciki. An rawaito cewa cikin jam'iyyun da suka rattaba hannun a yarjejeniyar sun hada da APC da PDP da AA da sauransu. Da yake jawabi a lokacin cimma yarjejeniyar wacce kwamitin zaman na wato kwamitin zaman lafiya na ƙasa ya shirya a Oshogbo, babban birnin jihar, shugaban kwamitin Bishop Matthew Hassan Kukah ya buƙaci dukkanin jam'iyyun da su yi aiki da yarjejeniyar. Mr. Kuka ya ce Najeriya na buƙatar zaman lafiya, don haka ne kwamitin nasa ke buƙatar jagororin jam'iyyun da su mayar da hankali wajen samuwar wato samun wanzuwar zaman lafiya a lokacin zaɓen. Ya ƙara da cewa ƙungiyoyin fararen hula da na addinai da na masarautun gargajiya da ma sauran al'umma na da rawar da za su taka wajen wanzuwar zaman lafiya a ƙasar nan. To har yanzu game da batun na siyasa a Najeriya dai, wasu jigajigan 'yan siyasa mabiya addinin Kirista kuma mambobi a jam'iyyar APC mai mulki sun yi watsi da matakin da jam'iyyar ta ɗauka na tsayar da Kashim Shettima a matsayin mataimakin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugabancin ƙasa mai tafe. Tinubu da Shatima dai dukkansu musulmai ne, abin da ya haifar da zazzafar muhawara tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da sauran al'ummar ƙasar nan, inda wasu ke da ra'ayin cewa hakan kuskure ne. Manyan mambobin na APC mabiya addinin Kirista sun bayyana matakin na haɗa musulmi da musulmi a matsayin rashin wato hankali, duba da irin wato cakuduwar da ake da ita a Najeriya ta musulmi da Kirista da sauran mabambanta ƙabilu. Kazalika sun ce wannan tsari tamkar yaudara ce ga fafutukar haɗa kan ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan. Sun dai sanar da matsayar tasu ce bayan wani taro da suka gudanar ranar Talata a birnin Abuja, tare da wata sanarwa wato da suka fitar ɗauke da sa hannun Farfesa Doknan Sheni. Mambobin na APC sun ce babu yadda za su iya shawo kan al'ummominsu da ke mazaɓarsu don ganin sun zaɓi musulmi da musulmi a yayin zaɓen shugabancin ƙasa na 2023. Har ila yau jigajigan APC sun zargi jam'iyyar da yin watsi da buƙatun Kiristoci da duk wato duk da irin gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban jam'iyyar. To a wani ɓangaren kuwa, hukumar alhazai ta Najeriya ta ce za ta fara aiko wato aikin dawo da alhazan ƙasar nan daga Saudiya a ranar Juma'a 15 ga watan Yulin shekarar nan ta 2022. Shugaban hukumar Barista Zikirullah Kunle Hassan ne ya bayyana hakan lokacin wata ganawa da jami'an hukumar a birnin Makka na ƙasar Saudiya. Tun da farko dai an keɓe wa Najeriya kujerun aikin hajji guda 43,000 a bana. To sai dai akwai maniyyata aƙalla 3,000 da ba su samu damar zuwa ba sakamakon wasu matsaloli da hukumar ta ce an samu. A wani labarin na daban da ya shafi wannan batu kuwa, hukumar alhazan Najeriya ta ce za ta nemo wato za ta nemi hukumomin Saudiya da su mayar wa alhazan ƙasar nan kuɗinsu na abinci a wuraren da ba a ba su abincin ba. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ranar Laraba ta ce shugaban hukumar Alhaji Zikirullah Kunle Hassan ne ya bayyana hakan a lokacin da ya kai wa alhazan Najeriya ziyara a Muna.
Mafiya yawan alhazan Najeriya dai sun yi ƙorafi akan tsarin da aka bi wajen ciyar da su a aikin hajjin bana. To a batun tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta ce ta kama ɗaya daga cikin fursunoni da suka tsere daga gidan yarin Kuje bayan harin da waɗanda ake zargin 'yan Boko Haram ne suka kai wa kurkukun. Kakakin rundunar 'yan sanda Abimbola Oyeyemi ya tabbatar da wannan labari a sanarwa da ya fitar ranar Laraba a Abeokuta, babban birnin jihar. Ya ce sannan mutumin da aka kama, wato sunan mutumin da aka kama, Yakubu Abdulmumini mai shekaru 28 a duniya. A cewar Oyeyemi, an kama mutumin ne bayan ofishin 'yan sanda na Sango Ota ya samu labarin cewa an ga Yakubu a yankin. Hukumar da ke kula da gidajen yari a Najeriya dai ta ce fursunoni 879 ne suka tsere yayin harin da aka kai kurkukun Kuje da ke Abuja a ranar Talatan makon jiya. Sanarwar da mai magana da yawun gidan yari Abubakar Umar ya sanya wa hannu ta ce wasu fursunoni sun koma don raɗin kansu, amma har yanzu ana neman fursunoni kusan 443. Babban lauya kuma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya miƙa ƙwarya-ƙwaryar lissafin ko kuma kasafin kuɗi na Naira biliyan 200 da ake buƙata na raya jami'o'in ƙasar nan don kawo ƙarshen yajin aikin malamansu. Mr. Falana na ganin wannan zai taimaka gaya wajen kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'o'in, abin da ya tsayar da harkokinsu tun watan Fabrairun wannan shekara. Babban lauyan ya ce maganar da gwamnati ta yi cewa ba ta da kuɗin da ƙungiyar ASUU ta buƙata ba magana ba ce, inda ya yi nuni da yadda gwamnatin ta shawo kan matsaloli irin na tallafin man fetur da kuma bunƙasa harkokin noma. ASUU dai ta fara yajin aikin gargaɗi na mako 4 ne tun daga ranar 14 ga watan Fabrairu. A ranar 14 ga watan Maris ta tsawaita shi da wata 2 domin gwamnati ta biya mata buƙatunta, abin da bai samu ba. Haka kuma ta ƙara zarcewa da mako 12 kamar yadda ta sanar ranar 9 ga watan Mayu na wannan shekara. To a labarin ƙetare kuwa, bayan da ya wato isa Isra'ila a wata ziyara da yake ko yake yi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, Shugaba Joe Biden na ƙasar Amurka ya jaddada goyon bayan yunƙurin samar da ƙasar Yahudawa tare da nanata cewa dangantaka tsakanin Isra'ila da Amurka alaƙa ce mai ƙarfin gaske. Shugaba Biden ya maimaita kiransa na baiwa ƙasar wato Falasɗinu 'yancin kai, to amma bai ambaci ƙasar Iran ba. A jawabin maraba da suka yi wa shugaban na Amurka, shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog da Prime Ministan ƙasar wato Yair Lapid sun sake bayyana yadda shirin nukiliya na Iran yake zamewa ƙasar babban ƙalubale. A wani labarin ƙetaren na daban kuma, hukumomin Sudan ta Kudu sun ce an hallaka mutum sama da 230 a cikin mako 2 akan rikicin shanu da wurin kiwo a kudancin ƙasar. Faɗan ya ɓarke ne tun daga farkon watan nan a yankin wato Kapoeta, inda ƙabilu da ke gaba da juna ke ta wato tafka rikici. Waɗanda aka kashe sun haɗa da wani basaraken yankin wadda aka harba yayin da ake jana'izar wasu da aka kashe a rikicin. Gwamnan jihar da ake rikicin ya soki lamarin tare da yin kira ga gwamnati da ta hanzarta tura jami'an tsaro domin kwantar da hankali. Faɗan ya ɓarke ne yayin da ƙasar ke cika shekaru 11 da samun 'yanci daga ƙasar Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ƙasar na cikin haɗarin sake faɗawa yaƙin basasa saboda rikicin ƙabilanci wadda tuni ya raba wato miliyoyin mutane da gidajensu. To a labarin da ya shafi batun wasanni kuwa, 'yan sanda a Afirka ta Kudu na farautar wani mutum da ake zargi da sace wani kambun dambe mai siffar bel da wani tsohon zakaran dambe na duniya Sugar Ray Leonard ya taɓa baiwa tsohon shugaban ƙasar Nelson Mandela. Bel ɗin dai na ajiye ne a gidan adana kayan tarihi na Mandela da ke Soweto, kuma an ƙiyasta cewa darajarsa za ta kai dalar Amurka 3,000. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ƙasar Dimakatso Sello ya shaida wa BBC cewa 'yan sanda sun fara bincike kan lamarin satar tun ranar 2 ga watan Yulin nan da muke ciki.
To kuma wannan rahoto shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a shafinmu na Facebook, wato da Twitter da Instagram da YouTube, duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniya da ya sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin da kuma wayoyin hannunku, Malam Awal Ibrahim GSM.
I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.